Shugabannin ƙasashen Afirka sun yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ke ƙaddamarwa kan Gaza da sunan kare kai, yayin da suka buƙaci ƙasar ta dakatar da ɓarin wutar da take yi ba tare da ɓata lokaci ba. Musa Faki Muhammad, shugaban majalisar gudanarwar ƙungiyar, ya ce wannan lugudan wuta babu abin da ke cikinsa illa cin zali da cin zarafi, kuma lokaci yayi da duniya za ta mayar da Isra'ila cikin hayyacinta. Kalaman na Faki na zuwa ne bayan doguwar makala da Firaministan Falastinu Muhammad Shatayya ya karanta a wajen taron. Shugabannin sun sanar da goyon bayan su ga neman tsagaita wuta da ƙasashen duniya ke yi. Wannan yaƙi na cikin mafiya tashin hankali da duniya ta gani a tarihi, na haka lokaci yayi da ya kamata a dasa masa aya, a cewar Musa Faki Muhammad. A nasa ɓangaren, Azali Assoumani, shugaban ƙungiyar ta AU mai barin gado, ya yaba wa Afirka ta Kudu kan ƙarar Isra'ila da ta shigar gaban kotun duniya, duk da cewa hakan bai yi tasiri ba, amma tabbas ya nuna yadda ƙasashen Afirka ke adawa da wannan aiki, duk da cewa Isra'ila ta musanta aikata laifukan yaƙi da yunƙurin kisan ƙare dangi, amma babu makawa abin da take yi a Gaza ba shi da bambanci da abin da ake zargi tana aikatawa, a cewar ƙungiyar ta AU. Wannan dai ya sake tabbatar da matsayar ƙungiyar Afirka game da aikin na Isra'ila bayan da suka sallami wakilanta daga taron suna bara. Gwamnatin Birtaniya ta kashe zunzurutun kuɗi har fam miliyan 300 wurin gudanar da shirye-shiryen inganta tsaro a nahiyar Afirka a bara da nufin ciyar da yankin gaba. Karamin ministan harkokin wajen Amurka Bronislaw Lossi shine ya bayyana haka a wata ziyara da ya kai Najeriya da nufin sake ƙarfafa alakar da ke tsakanin su. Ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ƙungiyar ƙasashen renon Ingila da ke ofishinta na Najeriya Atinuke Akande Alegbe ya fitar, ta ce wannan ziyara ta zo ne daidai lokacin da Najeriya ke buƙatar ta, duba da irin matsalolin da suka dabaibaye ƙasar. Ziyarar ministan na zuwa ne kwanaki 2 bayan taron hafsoshin tsaro da ƙasashen biyu, inda kuma suka amince da musayar bayanan sirri kan harkokin tsaro, baya ga amincewa da aiki tare a fannin haɓaka doka da oda da kuma kare haƙƙin ɗan adam, yayin da ƙasashen biyu ke aiki tare wurin bankaɗo masu laifi. Sanarwar ta ce jami'an tsaron haɗin gwiwa na ƙasashen biyu sun gano tan 3 na haramtattun ƙwayoyi da ake safarar su tsakanin ƙasashen biyu. Haka kuma ƙasashen biyu sun yi haɗin gwiwa wurin tallafawa mutanen da rikicin Boko Haram ya raba da mahallansu a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Rikicin dai ya raba mutane fiye da miliyan 11 a tsakanin ƙasashen Najeriya, Kamaru da Chadi da kuma jamhuriyar Nijar da mahallansu. Shugaban Amurka Joe Biden ya tabbatar wa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky zai bashi taimako na soji da ya kai na dala miliyan 60. Sai dai Majalisar Dokokin Amurka ta amince za a bayar da wannan taimako, amma Biden ya shaidawa Zelensky cewa yana da ƙwarin gwiwa za a amince da taimakon. Amurka ta zargi janyewar da sojojin Ukraine suka yi daga Avdiivka da ƙarancin goyon bayan Majalisar Dokoki a matsayin abin da ya sa aka cin musu. A ranar Asabar Ukraine ta fice daga birnin wanda ya je kusa da Donetsk, inda Rasha ta mamaye. Kamfanin X da aka fi sani da Twitter ya amince zai biya tsaffin ma'aikatansa da suka yi aiki a ofishinsa da ke Ghana bayan lokaci mai tsawo da aka ɗauka ana shari'a kan batun. Ma'aikatan kamfanin da dama ne aka sallama daga bakin aiki bayan da attajiran ɗan kasuwar nan Elon Musk ya sayi kamfanin a shekarar 2022. Sai dai kamfanin bai bayyana adadin kuɗi da kowane ma'aikaci zai samu ba da kuma lokacin da zai biya kuɗin. To amma lauyoyin ma'aikatan sun ce sun cimma yarjejeniyar biyan ma'aikatan kuɗaɗe na sallamar su tare da kuɗin guzuri ga ma'aikatan da ba 'yan Ghana ba don su samu abin da za su koma ƙasashen su. A cikin sanarwar da lauyoyin suka fitar, sun ce dokokin Ghana sun yi tanadin cewar dole a tabbatarwa ma'aikatan da aka sallama daga aiki ba su faɗa cikin matsin rayuwa ba. Kamfanin sada zumuntar ya gaza yin aiki da umarnin da ofishin shugaban kwadago na Ghana ya bashi na baiwa ma'aikatan kuɗin sallamar su kamar yadda dokokin kwadagon ƙasar suka tanada. Lauyoyin sun ce tsaffin ma'aikatan na cikin murna da farin ciki da sabuwar yarjejeniyar da aka cimma. Ma'aikata da dama ne suka kaɗu da matakin kamfanin na X Da ya ɗauka na rufe ofishinsa guda ɗaya tilo a Afirka tare da sallamar ma'aikatansa a 2022. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce asibitin Nasser da ke Gaza ya daina aiki bayan wani hari da Isra'ila ta kai masa. A ranar Alhamis ne dai rundunar sojin Isra'ila ta shiga ginin asibitin bayan da ta ce ta samu bayanan sirri ana tsare da Isra'ilawa da Hamas ke garkuwa da su a cikin asibitin. WHO ta ce ba a bata damar shiga cikin asibitin don tantance yanayin da asibitin ke ciki ba. Isra'ila na ta mayar da hankali wurin kai hare-hare kan ƙungiyar Hamas a kudancin Gaza a Khan Yunis. Sannan ta nuna alamun ci gaba da kai hare-hare zuwa kudancin Rafah. Shugaban ƙasar Brazil Luis Inacio da Silva ya zargi Isra'ila da aikata kisan ƙare dangi a Gaza, inda ya kwatanta abin da suka yi a Gaza da irin abin da Adolf Hitler ya yi wa Yahudawa. Shugaba Luis ya bayyana haka ne a Addis Ababa, inda ya halarci taron ƙungiyar Tarayyar Afirka. Yana cewa abin da yake faruwa a Gaza ba yaƙi ba ne tsakanin soja da soja, yaƙi ne tsakanin sojoji da suka samu horo da kuma mata da ƙananan yara. Ya ce babu wani abu mai kama da yaƙin Gaza tuntuni kamar yadda Hitler ya so ya kawar da Yahudawa baki ɗaya daga doron duniya.